Ilimin da muke ba wai muna ilimi ne don mu kare ɗariƙa ba, muna ɗariƙa ne don mu kare ilimi. Ba muna ilimi ne don mu kare faira ba, mun riƙe faira ne don mu kare ilimi. Wasu suna yin ilimi ne don su kare manufarsu, matafiyarsu. Yasa duk yadda za a samu wani dalili ko kaka ko da makalkalawa za a ya zama hujja, to sai a yi ƙoƙari a jawo don a makalkalawa ya zama an riko da hujja. Mu kuwa hanyar da aka ban mana ita ce ma daman take wa ilimin jagora. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ai magana da ya faɗa an bincika aka rasa waliyin da ya faɗi kamar ta. Cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shari'a. Duk magana da za a ce muku ni na faɗa, to ku mai da ita ku auna ta da ma'aunin shari'a. To akwai abin da ya wuce wannan? Duk maganar da aka ce ta wace amma aka auna da ma'aunin shari'a ta ƙi hawa, to ba ta wace, ku ƙyale ta. Akwai wanda za a faɗa na ilimi, ayan da sai da masu garin yake faɗa ne, wa ya qomi hal min musifin fayara hudan wa isma qawla shay'in min bayni ayani laqad qala qawlan la maqalata ba'dahu ala wa huwa la tusbu ila qawli fattani zinu kullu qawlin ja'a minni ilaykum bi shar'in fa inna shar'a aqwamu mizani. Yace faqad ayyadata sunnatun nabawiyyatu wa ma harajat wallahi an nahj qur'ani. Yasa abubuwan dariƙa da muke muna bin ta ne dan mu kare ilimi, ba muna ilimi ba ne dan mu kare dariƙa. Yau ya zama dariƙa gaba ɗayan ta ilimi ne. Dariƙar gaba ɗaya ilimin ce, shi yasa muna ɗariƙar ne dan mu kare ilimi. Faira gaba ɗaya ilimi ce, muna faira ne dan mu kare ilimi. Ba wani ilimi da muke ɗaukowa wai dan mu kare faira. Faira ta fi ƙarfin wannan. Faira da mai ita yake faɗa cewa duk abin da yake ba bin annabi ba ba ne a ciki. Aya nasu halul hazla wa qafu muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Bayan Allah a bar wasa a zo abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kamar wannan. In ba ku yi wannan ba, to ku tabbata ba ni ba ku. In ba ku yi wannan ba, ba ni ba ku. Dan wani bai san me bin manzon Allah ba, ya ɗauka shi iyaka abin da ya sani iyaka nan ne. To kuma wannan rangwancin ilimi ne, amma babban illa shine ce in ba a bi shi a haka ba, in ya tsaya kawai shi ke sai mu iya masa hanzari. Amma babban illa ya ce in ba a bi shi a haka ba to an bace. To wannan shine babban bata. Wannan shine babban bata. A duk ilimi yakan zamo da bangarori, a duk ilimi yakan zamo da manufofi. Yanzu misali, ai malamai na ilimi, ilimin da ke dogara da hankali, suna ganin cewa ba ilimin da ya fi kowane ilimi dogara da hankali irin lissafi. Lissafi shine ake ganin kamar ƙwalƙoluwa a hankalce. To amma a lissafin, ai da irin yadda ake bullo masa. Yanzu misali ina rubuta namba, sai na rubuta ɗaya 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 ɗaya, na ce abin da nake nufi 15. To wanda shi bai san tsarin abin da ake cewa binary system ba, rubutun da ake ɗaukan 2 a matsayin 10, 4 a matsayin 100, 8 a matsayin 1000, sai ya ce ai na yi kuskure ko? Amma kuma in aka koma binary system haka din ne, in za ka rubuta 15 za ka sa ɗaya, ka sake sa ɗaya, ka sake sa ɗaya, ka sake sa ɗaya, 15 ce. Kuma wanda wannan ilimin hatta waya da take aljihun kowa a yanzu kusan da wannan ilimin ya dogara. Saboda binary system ɗin nan shine babban madogara na wato Boolean algebra, wanda kuma gaba ɗaya irin wannan kwamfuta da sauransu duk sun yi ne akan haka. Abu cewa ko yes ko no, yes one ɗaya, no zero, akan haka duk take tafiya gaba ɗaya, akan haka aka yi haka, akan haka aka gina. Amma wanda bai sani ba ya ajiye ɗalibai a gabansu, ai da kaga 1 da 0 10 kenan, ɗaya ɗaya har gida 10. Ka faɗa masa cewa a'a, ai wani lokacin ana rubuta 1 a rubuta 0, biyu ake nufi, biyu ake nufi. In aka rubuta 1 1 3 ake nufi. Aka rubuta 1 1 1 me ake nufi? Biyar, a'a me ake nufi? 7. Ga 4 ga 2 ga 1, ya zama nawa kenan? 7 kenan. In ana rubuta 15 sai a rubuta 1 1 har guda 4, ga 8 ga 4 ga 2 ga 1, in an haɗa nawa kenan? 15. To sai ta wanda bai san haka ba sai ta da ɗalibai ya ta faɗa musu ai ba haka ake lissafi ba, ka duba littafi mamman ka gani mun ga 1 1 1 1 1111 ake nufi. A to da Allah wannan ilimin iyaka nan ka sani, ka tsaya iyaka nan, kakka kai ga wanda baka sani ba. Wanda baka sani nan ba tabbatacce ne. Ko yanzu aka ce ana amfani da wasu haruffan wajen bayyana lamba, misali akwai adadi da ake cewa lissafi da ake kira Roman numbers. Tsarin yadda da can mutanen Rome, tsarin yadda da mutanen Rome suke rubuta lamba. In sun rubuta X nawa ce? 10. Idan za su rubuta 50 fa L suke rubutawa, amma aka rubuta X kafin L din me kenan aka yi? 50 ce aka ɗebe 10. In kuma ka rubuta L aka rubuta S a gaba 60 ce, 50 ce ga 10.
To wanda duk bai san wannan ba, kai rubuta masa wannan cewa zai bai sani ba. Ba haka bane gaba ɗaya. Inda zai ce bai sani ba ma lamari yayi dama, saboda sai a koya masa. To amma babban illa sai mutum ya ce ba wannan. To kuma iyaka wannan ake? A'a, ai ko wajen kaya yanzu akan yi kaya a sa XL. Me ake nufi? Extra large. An sa L kawai large ta mai babban jiki, ko extra large wanda jikin nasa babba ne ma har ya wuce wancan, ana ma XXL, cewa XXL, extra extra large na babban mutum ko. Amma shi yasa to kowane ilimi da Allah matsayi matsayi ne. Mutum dan ka san iyaka inda ka sani, ka ce wai duk abin da ka sani ba ba gaskiya bane, babban kuskure ne.